Jam'iyya. Muka gama wannan shekara 4 cikin nasara. Da Ganduje ya zo, shi ma ya ce min, a jirgin sama shi muka haɗu ma, ya ce min, "Malam, ka koma Hizba."
Ka ci gaba.
Ka ci gaba. Shi na koma, shi ne shekara 3.5.
A lokacin shi da ya zo, ka sake sauka ne, ka aji aikin ne ya sake dawo da kai?
Ai dama idan gwamnati ta ƙare, kowa ya sauka. Ka'idar gwamnati, in an yi zaɓe aka ce an aka To yawanci waccan gaba ɗaya komai nata, har shi gwamnan sai an sabunta masa.
Wata gwamnati ta zo.
Kawai ba za a ce sauka bane dan ka zo jiha ta tsawa ba gwamna, amma kowa sai an shi ma sai an sake rantsar da shi, sai ya sake, in ma zai mai da kai, sai ya sake ɗaukan ka sabon aiki, saboda wancan tenuwarsa ta ƙare.
Ƙare, eh.
Saboda haka ana gama gwamnatin nan shekara 4, tenuwar kowa ta ƙare, har gwamnan shi ma. Saboda haka sai an sake sabunta ma. Saboda haka sai kira ni sabunta mun cewa na je na ci gaba da riƙe hukumar Hizba. Muka zo muka shekara 3.5 da shi. To a daidai ƙarshen nan ne, saboda shi da Kwankwaso abokan juna ne, tare na gansu, kuma kowa yana yaban kowa. Na haɗu da Kwankwaso ya ce mun Ganduje mutumin kirki, na da Ganduje ya ce mun Kwankwaso mutumin kirki ne, har na saba da su su biyan. To sai rigima ta ɓarke tsakaninsu. Na iyayi na mai musu sulhu, muka ɗauki tawagan malamai da 'yan boko muka tafi Kaduna, muka gana da Kwankwaso, muka zo muka gana da Ganduje, mu ji me yasa kuna tare shekara da shekaru, rana ɗaya ku zo ku kama. Sai muka fahimci abin ba na rana ɗaya ba ne, abin ya yi ta taruwa ne har ya zo wannan lokacin. So muka ga ba za mu dai sulhun nan ba zai yi ba, dole sai ka ɗauki ɗaya, ko Ganduje ko Kwankwaso.
Kai ko Kwankwaso shi ne asalin zuwa.
Yawwa. Saboda haka sai ni na ɗauki ɓangaren Kwankwaso. Kaji.
Kenan a lokacin ana siyasa lokacin.
Tunda na ɗauki Ana siyasa. Ai dama siyasa ce ma duk ta kafa gwamnati. Dama siyasa ake, ai yan siyasa ne suka kafa gwamnati.
Ana nufin a lokacin an zo za a yi sake zaɓe karo na biyu a lokacin Ganduje.
An zo yawwa, ai a nan ne dama lokacin rikicin. Kasa ana tsakan mulki ba rikici, sai an zo daidai zaɓe. To nan ne Kwankwaso da Ganduje sun rabu. Yanzu kaga kenan ɗan takarar Kwankwaso ba shine Ganduje ba, dole zai tsaye da wani. To a lokacin ita siyasa ba a raba kafa, kawai kai ɗaya kawai. To ni kuma sai na ɗauki ɓangaren Kwankwaso.
Kwankwaso. Dan takarar Kwankwaso.
Ɗan takarar Kwankwaso. Ci shi nake yi. To kaji.
A lokacin ka bayyana a zahiri cewa shi kake koko a kana
Ba wannan ne asalin rigimar ba, kafin a kai ga wannan. Ai akwai rigimar dala da ake yi. Ana rigimar dala. Na yi huɗu juma'a, an min tambaya. "Malam, baka ce komai ba." Na ce, "To me zan ce? Ɗan jarida ya zo majalisa da Ƙur'ani izu 60 a rataye, yana cewa wannan bidiyon dala gaskiya ne. Shi ma Ganduje ya ce wannan dalan ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ba.
To malam, me za ka ce?" Na ce, "Ni ba zan ce komai ba." To amma ƙarshe dole na yi magana. Kuma maganar da na yi, ban goyi bayan kowa ba. Ban ce kowa yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya ba, amma na ba da shawara. Na ce a yi bincike. Idan gwamna yana da gaskiya, a hukunta ɗan jarida. In ɗan jarida yana da gaskiya, a hukunta gwamna.
Gwamna.
Kaji wannan magana ita ce ta karaɗe duniya. Gashi dai kaga ba wani illa a ciki.
Ba illa, eh.
Kamar ma a ce na shiga tsaka-tsaki ne, tsaka-tsaki na shiga. Ban goyi bayan wannan ba, ban goyi bayan wannan ba.
Kamar da ka ba da shawara akan lokacin da ake ta rigima akan sarki Sanusi, lokacin ka ce a zama a ga cewa in ya dace a bashi, in bai dace ba kuma a tsaya ana ta abin.
Yawwa, to irin wannan. In bai dace ba a cire shi, maimakon a tsaya ana ta ana ta rigima. To irin wannan wasu lokutan ka faɗi ra'ayi daidai lokacin da ake cikin zafinsa, kuma muryarka tana da
Zafi, tana daga murya.
tana yawa, Tana da ƙarfi. To saboda haka nan da nan sai ka ga mutane da yawa sun magana, amma tawan sai tafi shahara. To kaji inda abin ya fara. Saboda haka sai na ce to ba zai yiwu in shiga ina wannan gefen kuma ana samun matsala ba. To shine na rubuta takarda, na yi godiya bisa dama da aka bani ta shekara 3.5, ne masa fatan alheri cewa Allah ya sa ya gama gwamnatinsa lafiya, Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya kaɗa ya hau, kuma Allah ya sa su fahimci juna.
Kafin a sake zaɓensa ne ko?
Yawa, kafin a sake zaɓensa. Na ba da takarda ne tafiya ta. To kaji yadda aka yi. Kuma ya yi min abu guda biyu wanda na ji daɗi. Na farko, ya je har gida, har cikin ɗaki ya duba mahaifiyata. Don ya yi ta nema na a waya. Aka ce ai shi malam kullum yana wurin babarsa, sai ya je ya duba lafiyarta. Sai ce to ai bai kamata ni ma ban je ba, a gaya masa ga mu nan tafi. Ya ɗauko tawagarsa ta gwamnati, ya zo har ɗaki, har jikin gado, inda ba zan manta da wannan abu. Ya zo.
Haka kuma da aka ce ta rasu, ya